Halin da ake ciki dai, cece kuce da kuma musayan kalamai dai ya fara barkewa a jihar Kano. Jim kaɗan dai bayan da Ɗan Bello ya fara sako jam'iyyar APC ta jihar Kano a gaba, yayin da dai ya fara bankaɗo irin abubuwa da kuma almundana da suka yi da kuɗin jihar, musamman ma da yadda ya yi bayanai akan tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wato Murtala Sule Garo. A yanzu haka kuma ya sako wato matar tsohon gwamnan jihar Kano, Hajiya Hafsa, wadda ake kira da suna Gwaggon Kanawa, wato matar tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje, kuma dai wanda shine dai shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Amma dai Dan Bello ya fara kunce musu zani a kasuwa yayin da ya fara wani tone-tone. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, EFCC ta sako Gandujan da kuma matar da kuma Hafsa Ganduje da kuma 'ya'yan Gandujen a gaba. Yasa da muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin halin da ake ciki da kuma yadda Ɗan Bellon ke ci gaba da ƙara gargaza da kuma ci gaba da ƙara tona musu asiri. Sai dai kuma Ɗan Bellon dai ya bayyana akan cewa tabbas babu gudu babu ja da baya, shi ta wannan hanyar ne dai zai ba da gudunmawarsa ga 'yan ƙasa, kuma kazalika ya ɗaura ɗamarar bankaɗo duk asirin wasu 'yan siyasa da kuma shugabanni waɗanda suka yi almundana kuma kazalika suka saci kuɗin al'umma. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci da za mu sako muku, ku ji irin ragargaza da aka fara yi wa 'yan siyasar da suke almundana da kuma sace dukiyoyin al'umma, musamman ma dai a jihar Kano da kuma ƙasar ta Najeriya.
Kuma zalika dai masu
sauraro, za dai ƙara jin yadda tsofaffin shugabannin ƙasar ta Najeriya suka bayyana akan cewa ba sa goyon bayan a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika suka yaba da irin yadda Tinubu ke mulki a ƙasar ta Najeriya. Suka ce tabbas Tinubu adalin shugaba ne, kuma kazalika haka ya dace dama ya mulki ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, yan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
Fa an maka Baba Ganduje, Goggo da kuma ɗansa a kotu. Watan August ɗin fa ba zai wuce ba sai an jijjige ko ina. An maka su a kotu a bisa zargin wada ko cin hanci da kimanin dala 413,000, naira biliyan 1.38. Mutane yawa fa sun ce ba su yi mamakin ganin zargin sasashen kuɗin da ake yi wa Goggo ba. Domin labari yana nan yana yawo a inda ɗanta ya maka ta a wajen EFCC saboda ta damfare shi. Allegedly kuma labarin yana nan maka da Daily Nigerian ta rawaito shi, yana nan a rubuce. Kun gani, the eldest son, babban ɗan gidan Ganduje, ya maka maman shi a wajen EFCC saboda zargin ta damfare shi. Waɗanda ba sani ba, masu bincike sun shaida da cewa ba san iya adadin kuɗin da ake zargin matar tsohon gwamna da sibarewa ba. Har yanzu ana bincike, amma kuma a halin yanzu ana zargin ta da buɗe kamfanonuwa guda biyu wanda take amfani da wannan kamfanonuwan ta kwashi kuɗaɗen mutane. Kun san dai asali BVN an yi ta ne domin a kamo barayin 'yan siyasa da suke kwasa kuɗaɗen mutane. Wanda a Najeriya yanzu in baka da BVN ma ba za ka iya buɗe account ba, kuma duk account da ka buɗe da BVN ɗin za a yi amfani da haka za a yi tracking ɗin account ɗinka, kowa ya san wannan. To abu na farko shine an yi tracking ɗin account sun kai kimanin 44 da BVN ɗin Goggo a jiki. Abu na biyu kuma, Goggo tana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko Safari Textile. To a cikin statement ɗin ɗaya account ɗin nata ne aka ga transfer kai tsaye daga Kano State Government na naira miliyan 200. Bugu da ƙari, still dai statement ɗin kamfanin Goggo Safari da ya kai kimanin peji 286. A 5 ga watan Mai kun ga kimanin kuɗin da suka shigo akwai miliyan 81, miliyan 63, miliyan 81, miliyan 63 suka shigo cikin account ɗin. Kun gani, kuma duka daga account ɗin asusun gwamnatin Kano. A 6 ga watan Mai shi kuma Local Government Stabilization shi ma naira miliyan 69. 7 ga wata kuma sai aka kamfanin MJ Multipurpose Limited yana cire kuɗaɗen da miliyan 10 10 10 10, wanda MJ Multipurpose Limited fa na Silanga ne, wanda shi kuma ana zargin ya sai hotel a ƙasar Saudi Arabia wanda ke kallon Ka'aba. Amma fa wannan da kamar yadda kowa ya sani sun bayyana ne a shafin Ɗan Bello. Amma fa yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa wannan takardun suna samo asali ne daga gidan gwamnati. Za mu fasa addu'a mu ba. Ya Allah, duk wanda ke da sa hannu akan ci baya ko daƙilewa ƙasar mu Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya sa mu dace.
Bayan dai da Ɗan Bello ya fara sako jam'iyyar APC a gaba dai, dubbannin al'umma dai sun ci gaba da gode wa Allahu Ubangiji Subhanahu wata'ala, yayin da ma wasu ke ganin cewa tabbas addu'o'in da masu zanga-zanga suka gudanar ne a ranar ƙarshe ta alƙunutu, hakan ne dai ya sa asirin nasu ya fara tonuwa. Kuma kazalika wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara nuni akan cewa tabbas addu'o'in da masu zanga-zanga suka yi na sallar alƙunutu a ranar ƙarshen zanga-zanga, tabbas addu'o'in ya karɓu. A halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma dai suna ci gaba ne da martani, musamman ma akan irin kalamai da Ɗan Bello ya binciko akan matar tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kira da suna Goggo, wato Gandujan, wato wanda kira da suna Goggo, Goggon Kanawa.
Haka kuma zalika dai shi ma dai Mustapha, shi ma dai Sule Garo, Dan Bello ya sako shi a gaba. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai Dan Bello ya bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, zai ci gaba da bankaɗo sirrikan waɗanda suka zalunci ƙasa da kuma waɗanda suka ci kuɗin ƙasa kuma aka gansu aka yi shiru ba tare da an musu wani abun ba. Gwari ya ci gaba da zaƙulo su babu gudu babu ja da baya. Ya ɗaura ɗamara kenan, domin shi ma dai ya fuskanci cewa tabbas ta wannan gefen zai iya ba da gudunmawarsa a matsayinsa na ɗan ƙasa ɗan Najeriya mai kishin ƙasa, kuma kazalika a matsayinsa na ɗan Najeriya mai son sauya ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika mai son ganin Najeriya ta ci gaba. Ya ce cewa zai ci gaba da gudanar da bincike da kuma ci gaba da bankaɗowa 'yan siyasa waɗanda suka zama azalumai masu almundana da kuɗin ƙasa, zai ci gaba da bankaɗo musu asiri domin al'ummar ƙasa ta Najeriya su san halin da ake ciki, kuma kazalika su san irin shugabanni da ya dace su dinga zaɓa. Sai dai kuma duk da irin mawuyacin hali da ake ciki a ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da ƙorafi da kuma koke-koke akan irin yadda Tinubu, wato jagaba, yake jan su babu biriki a halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke ciki, sai kuma ka ji tsofaffin shugabannin ƙasar ta Najeriya, wato magabatan ƙasar ta Najeriya, sun yaba wa Tinubu akan irin yadda yake tafiyar da salon mulkin nasa. Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya ta jaddada amincewarta ga salon shugabancin shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, 'yan kwanaki bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a faɗin ƙasar ta Najeriya. Sai kuma ka ji magabatan sun fito suna nuna goyon baya akan cewa tabbas yadda Tinubu ke nuna salon mulki a ƙasar ta Najeriya, tabbas haka dama ya dace a ga duk wani adalin shugaba mai kishin ƙasa da kuma kishin talakawansa, a ga haka ya dace a ga yana mulki. Abin da ya matsa gagarumin baiwa 'yan Najeriya mamaki, irin yadda tsoffin shugabannin har da su Buhari da su Goodluck suka yaba wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan irin yadda yake mulki. Hakan nan majalisar ta nuna rashin amincewarta da duk wani yunkuri na sauyin gwamnati ba ta hanyar zaɓe ba a zaman da ta yi na yammacin ranar Talata da suka gabatar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Majalisar kan yin zama ne a duk lokacin da wani muhimmin abu ya tunkaro ƙasar domin bayar da shawara yadda za a tunkare shi. Kuma wannan ne karo na farko da shugaba Tinubu ke jagorantar taron tun bayan hawansa mulki a watan Mayun shekara ta 2023. Majalisar ta ƙunshi tsofaffin shugabannin ƙasar zaɓaɓɓu da na mulkin soja da kuma gwamnoni da ministoci da shugabannin majalisar tarayya, inda suke tattauna halin da ƙasa ke ciki da kuma matakan da suka kamata a ɗauka. Wato dai bayan da aka gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya da kuma yawan kiranye-kiranye da 'yan ƙasar ta Najeriya suke yi akan cewa sojoji su karɓi ragamar ƙasar, wato a yi juyin mulki a ƙasar. Hakan ne da ya sa shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya kira taron tsofaffin 'yan majalisu da tsofaffin shugabannin ƙasar da tsofaffin gwamnoni domin a zo a zauna a yi sulhu da kuma sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin 'yan ƙasa sun ji daɗi, musamman ma irin yadda 'yan ƙasa ke korafi akan cewa ya zama dole a cire tallafin man fetur, wanda kuma sai aka ji tsoffin shugabannin magabatan sun yaba wa Tinubu da kuma irin salon mulkin nasa. Cikin tsofaffin shugabannin da suka halarci zaman na Talata akwai Muhammadu Buhari da kuma Goodluck Jonathan da Abdulsalam Abubakar da Yakubu Gowon wanda ya halarta da bidiyo. A cewar wani ministan tama da karafa Dele Alake, gabanin jaddada amincewar majalisa ta saurare ba su daga ministoci da wasu shugabannin hukumomi kan halin da ƙasar ke ciki a ɓangaren tsaro da tattalin arziki da aikin gona da dai sauransu. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara ya ce sau biyu suna ƙara ƙuri'ar amincewa da shugabancin Tinubu a taron. Ya ce, "Ina mai farin cikin shaida muku cewa mu ma gwamnoni kamar majalisar magabata mun ƙara ƙuri'ar jaddada amincewa da salon mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu." Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe na cikin gwamnonin da suka halarci zaman, kuma ya faɗa wa gidan jaridar cewa Haruna Tangaza muhimman abubuwa da suka tattauna a zaman. Ya ce akwai tsaro. Gwamnan ya ce majalisar ta tattauna kan matsalolin da suka shafi tsaro a faɗin ƙasar ta Najeriya. Malam Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, ya ba mu cikakken bayani kan halin da ake ciki da kuma matakan da ake ɗauka a yanzu. Haka zalika kuma ya ƙara bayyana kan cewa ministoci sun gabatar da bayanai da suka shafi tattalin arzikin ƙasar. Ministan kuɗi ya kawo bayani kan yanayin tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Hakanan shi ma ministan noma ya yi bayanai kan halin da ake ciki game da tsadar farashin kayan abinci a faɗin ƙasar ta Najeriya, inda aka faɗa yanayi kamar na yunwa. Da aka tambaye shi ko akwai wasu ƙudurori takamammai da suka cimma bayan jin wannan bayanai, sai ya ba da amsa da cewa ba ƙudurori ba ne kawai, sun ba mu bayanai ne da kowa zai je ya duba, sannan kuma gwamnati ta ɗauki matakai a gwamnatance.
Bayan kammala taron majalisar, shugaban Tinubu ya sake keɓewa da gwamnonin jiha inda suka sake yin wata ganawar. Abubuwa ne dai da suka shafi dangantakar gwamnoni da gwamnatin tarayya, musamman matsalar tsaro da aka samu, yanayin wannan zanga-zanga da kuma buƙatar mu haɗa kai, a cewar Gwamna Inuwa Yahaya. Ma'ana ya kasance gwamnatocin jiha da na tarayya suna tafiya kan babi ɗaya ba tare da an samu bambance-bambance ba, saboda bambanci zai iya kawo musu damuwa a cikin mulkin su ta ƙasar ta Najeriya. Wanda dai magabatan da aka tattauna da su sun dai yaba da irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ke mulkar ƙasar ta Najeriya, da kuma irin duk wasu abubuwa da Tinubu ya yi. Tsoffin magabatan sun ce tabbas hakan shine dama abin da ya dace. Wanda su kuma 'yan ƙasa suka cike da mamaki akan cewa dama can tsoffin magabatan ma ba kishin ƙasar ta Najeriya suke ba, kawai kishin aljihunsu suke. Ta yaya za a ce cewa ana cikin mawuyacin hali, ƙasa tana tangal-tangal, ana fama da yunwa, ga tsadan rayuwa, amma kuma hakan su fito su nuna goyon baya da kuma yabawa ga yadda Tinubu ke mulkar ƙasar ta Najeriya? Sai dai wasu kuma wasu suna ganin cewa eh, tabbas kawai wanda baya cikin mulki shine kawai bai san halin da mulkin ke ciki ba, amma duk waɗanda suke cikin gwamnati su suka san halin da gwamnati ke ciki. Don haka 'yan ƙasa kawai kamata su ci gaba da addu'a da Allah ya ci gaba da kawo ɗauki a ƙasar, da kuma Allah ya ci gaba da kawo sauƙi a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma ba tabbas sai a halin da ake ciki dai yanzu dai a ƙasar ta Najeriya dai fa tabbas ana cikin wani mawuyacin hali, yayin da dai da dama daga cikin 'yan ƙasar kowa dai yana bayyana akan cewa ba fa daɗin salon mulkin ake ji ba, domin tun lokacin da APC ta karɓi mulkin ƙasar ta Najeriya, ƙasar da ta rikice, ta sauya, ta koma wani irin yadda ake jin ragamancin shugabancin ƙasar. Hakan dai baya yi wa wasu 'yan ƙasa da dama daɗi. Sai dai su kuma wasu 'yan ƙasa da dama dai suna murna da kuma nuna farin cikin su irin yadda ake mulkar ƙasar ta Najeriya. Domin dai kun san a kowane babi dole zaka samu masu goyon baya, kuma kazalika dole zaka samu waɗanda ba sa goyon baya. Amma sai dai mutane da dama fa gani suke duk masu goyon bayan mulkin Tinubu to dama tabbas ba kishin al'umma suke ba, kawai dai masu kishin aljihu ne. Tsofaffin dai magabatan, kama daga tsofaffin shugabannin ƙasa na mulkin sojoji da na demokaradiyya da kuma tsofaffin gwamnoni da kuma tsofaffin ministoci, sun nuna kan cewa ba sa goyon bayan canza shugaban ƙasa matuƙar idan ba zaɓe a gudanar ba. A taƙaice dai ba su nuna goyon baya da a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba. Sun ce demokaradiyya dai ita ce alkhairi a ƙasar ta Najeriya.